Ka wani aƙida ta gaba ɗayansu adalai, in abin da ya kamata ne, ya kamata a saita ta da abin da Allah ya faɗa, saboda Allah ya ce ba dukan ne suke haka ba. Allah ya ce wasu ne daga cikinsu. Bai kamata mu ce gona da iri, bai kamata mu yi shishigi ba. Kuma a waƙi'an ɗin haka yake, kuma haka tarihi ya hakaitar, ba bai ɗaya suke ba sabon, ba bai ɗaya suke ba. Kuma sunnar ma haka ta tabbatar ta sayyidina Rasulullah, haka sayyidina Rasulullah ya tabbatar. Ba mu yi hadisin la yuzadanna rijalun an haudi ba? Bai faɗa ya ce daga sahabban ne su ne a sahun farko waɗanda za a fara korewa ba, wasu ne daga sahabban za a kore gabanin tafkin nasa?
Yalla ya faɗa.
Kuma ya faɗa ƙarara, akwai hadisi na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, ma'aikin Allah yana cewa fi ashabi munafiquna, fi ashabi munafiquna. Ina cewa akwai daga sahabbaina akwai waɗanda munafiƙai ne. Wannan ba wani ne ya faɗa ba, sayyidina Rasulullahi ne ya faɗa. Yaya aƙidar mu ta zancen gaba ɗayan su adalai ne za ta haɗu da wannan hadisi? Shi yana cewa fi ashabi munafiquna, ku kuma kuna cewa gaba ɗayan su adalai ne. Alƙur'ani yana cewa minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah alaihi, ku kun ce gaba ɗayan su sadaqu ma ahadullah alaihi. Kar a wuce gona da iri.
Wa minhum man qada nahabahu wa minhum man yantazir.
Mun gode wa Allah, ba ma layin masu rena sahabbai, ba ma layin masu ƙin sahabbai, bare wal iyazu billahi har mai gangancin zagin su. Amma ba ma kuma a layin masu wuce gona da iri, masu yi wa Allah shishigi, masu yi wa manzon Allah shishigi.
Masha Allah.
Shaidar da Allah ya bayar a kansu ita za mu bayar, wacce manzon Allah ya bayar a kansu ita za mu bayar. Mun tsaya iya nan. Amin.
Wa yansuruna Allah wa rasulahu.
Suna taimakon Allah, suna taimakon.